Rikici ya ƙara kunno kai tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma jaruma Teemah Makamashi. Rikicin ya kunno kai ne tun bayan da Aisha Humaira ta yi furucin cewa al'ummar jihar Kano su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda al'ummar Kano yanzu suke kan gaba-gaba wajen nuna mai ƙiyayya. Suke ganin cewa ranar ramuko ce ta zo, musamman suna ganin shi a matsayin wanda a shekara ta 2019 ya je ya jagoranci ya ga musu sakamakon zaɓe a matsayinsa na deputy gwamna. Don haka suke kallon yau ɗin, suke kallon yanzu a matsayin ranar ramuko. Don haka suke ganin cewa tunda shine ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar APC fa sai sun rama abin da ya musu, domin kuwa sai sun ƙuntata mai kamar yadda ya ƙuntata musu tsawon shekara 4. Sun zaɓa abin da suke so, ya je ya yaga sakamako an ba wa wanda ba shi suke so ba. Aisha Humairan bayan ta yi furucin cewa don Allah don Annabi masoyanta su fito kwansu da kwarkwatansu domin su kaɗa ƙuri'a ga Dr. Nasiru Yusuf Gawunan. Aisha Humaira ta sha ƙalubale da zagi da cin mutunci a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok, inda har yanzu da muke kawo muku wannan labari rigimar tana ci gaba da ruruwa, inda Aisha Humaira take shan zagi. Sai dai Aisha Humaira ta bayyana cewa lallai fa ba fa za ta yafe wa duk wanda ya zage ta ba ko a gaban Allah, domin a kan ra'ayinta take, kuma ita 'yar ƙasa ce da doka ta bata dama ta yi rayuwa a duk inda take so. Sai dai ana tsaka da wannan dambarwa da kuma kai komo akan waccan magana, aka tsinkayi wani bidiyo tare da rausayawa na Teemah Makamashi, inda take cewa 'yan Kano agola na magana. Aka tsinkayi jaruma Tima Makamashin tana ta tikar rawa a falon gidanta, inda a ƙasa ta yi rubutu ta ba bidiyon suna da cewa 'yan Kano Kanawa agola na magana. Wannan magana inda a take ta fara yamutsa hazo. Can kuma bayan wannan magana ta yamutsa hazo, aka tsinkayi bidiyon Sayyada Sadiya Haruna, inda ta ce lallai Teemah Makamashi ba ta da kunya kuma ba ta san dattaku ba, saboda haka idan ba ta sani ba ta sani, da ita Sayyada Sadiya Haruna da Teemah Makamashi da kuma Aisha Humaira dukansu agololi ne a jihar Kano, domin ba wanda garin ubansa ne a cikinsu. Don haka bai kamata a ce jaruma Tima Makamashin ta fito tana wannan furci ba, inda hakan ya fusata Sayyada Sadiya Haruna, inda ta fito take maida mata da martani cikin zafafawa da kuma kausasa murya. Sai dai wannan fada na jaruma Teemah Makamashi da Sayyada Sadiya Haruna da yake neman ya kaure akan Aisha Humaira, al'umma ba su ji wani ɗar ko kuma ba su ji mamaki ba, domin su tari da dama akan ji jaruma Tima Makamashin da ita Sayyada Sadiya Haruna sukan yamutsa hazo a kafafen sada zumunta da cin mutunci da zage-zagen iyayen juna da kuma tone-tonen asiri a tsakaninsu. Don haka hakan bai ba wa al'umma mamaki ba, wanda al'umma da dama sukan tsammaci hakan dama daga gare su, inda wasu suke ganin cewa to ai dama wannan faɗa na Teemah Makamashi da kuma Sayyada Sadiya Haruna ƙiris ake jira yanzu, kuma an riga da an fara shi, ba kuma a san ranar ƙare shi ba. Sai dai Sayyada Sadiya Haruna yayin da take kutuntumawa Teemah Makamashi a shari'a da cin mutunci a cikin bidiyon, ta bawa al'ummar Kano haƙuri, kuma inda ta bawa Aisha Humaira rashin gaskiya kan cewa bata kyauta ba, bai kamata kuma ta shiga abin da babu ruwanta ba, ta tsaya iya matsayinta. Inda kuma Sayyada Sadiya Haruna ta ce lallai masoyanta da kuma mabiya su yi haƙuri, wannan bidiyon ba da su take ba, tana yi ne da jaruma Teemah Makamashi, inda haka ya lafar da wutar rikicin da take neman ta kunnu, inda al'umma da dama da kuma mabiya suke jira su ji cewa Sayyada Sadiya Haruna shin da al'ummar jihar Kano take ko kuma da Teemah Makamashi. Sai dai tun kafin bidiyon ya nisa, Sayyada Sadiya Haruna ta bayyana cewa wannan bidiyo da take ba fa tana yi ne da al'ummar jihar Kano ba, inda ta ce lallai Kanawa ku yi haƙuri, wannan bidiyon ba da naku ba da ku nake ba, ina yi ne da wacce mai tusar jakin. Inda nan take al'umma suka ɗau haske cewa lallai wannan faɗa ba fa nasu ba ne, na jaruma Teemah Makamashi ne, inda har kawo yanzu ba a ji martanin jaruma Tima Makamashin ba.
Inda mutane da dama, musamman baƙi a masana'antar shirya fina-finan ta jihar Kano, tuni sun ja bakinsu sun yi gum, domin kuwa suna gudun irin wancan cin mutuncin da aka yi wa Aisha Humairar, inda wasu da dama suke ganin cewa Aisha Humairar ina ta ga masoyan ma da har za ta ce a yi zaɓe saboda ita. Don haka muke addu'ar cewa da kuma ba da shawarar cewa mutane su kiyaye bakinsu domin a samu zaman lafiya a ƙasa da ma jihar Kano baki ɗaya.